الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, a wannan gari na Funtuwa mai albarka, a wannan jiha ta Katsina mai albarka, a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. A wannan haɗuwa tamu mun haɗu ne saboda munasaba ta aure. Hakan ne ya sa muka haɗu a nan don mu tunasar da kawunanmu akan abin da ya shafi wannan addini namu, shine addinin Musulunci. Har abada addini baya ci gaba in ba tare da tunasarwa ba. Addini ba a fahimtarsa sai da wa'azi, ba a gane addini sai da karantarwa, ba a gane addini sai da jan hankali. To duk inda ake buƙatar wa'azi da karantarwa da jan hankali, to ana buƙatar zaman lafiya.
Dan idan babu zaman lafiya, karatu ba zai tafi ba. In babu zaman lafiya, wa'azi ba zai yiwu ba. In babu zaman lafiya, faɗakarwa ba za ta yiwu ba. Babban abin da yake sawa a samu karantarwa da wa'azi da faɗakarwa shine zaman lafiya. Shi yasa mu dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Kuma yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Shine roƙon zaman lafiya ga ainihin wato al'ummarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malaman tarihi suna cewa tun lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya koma ga Allah, ba a taɓa samun lokacin da musulunci ya shiga cikin ainihin wato mutane a zamanin manzon Allah suka fahimci addini, suka karɓi addini fiye da shekara 2 da aka yi a wani lokaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe aka yi wannan shekara biyun? Shine shekarun da aka yi sulhu tsakanin musulmai da kafiran Qurayshawa, ko tsakanin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafiran Qurayshawa. An yi yarjejeniya, an yi sulhu na tsawon shekara 10, wanda wannan lokacin an yi shekara ɗaya ana zaman lafiya, an yi shekara ta biyu ana zaman lafiya. Musulmai suna zuwa ƙasashen kafirai, kafirai suna shigowa ƙasashen musulmai, musulmai suna kasuwanci a cikin kafirai, kafirai sukan yi kasuwanci a cikin musulmai, ana samun zamantakewa da mu'amala da cinikayya. Wannan shekara biyun da aka yi, an samu shigar da addini da karantarwa da wa'azantarwa a cikin unguwanni da garuruwa na kafirai. Shi yasa da yawa daga cikin kafirai suka musulunta a wannan lokaci. Ganin an yi wannan shekara biyun a haka, sai kafirai suka gano cewa akwai illa a gare su, sai suka warware wannan zaman lafiya tun kafin a kai shekara 10. To wannan shekara biyun da aka yi ana zaman lafiya, tun lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya koma ga Allah, babu lokacin da al'umma ta fi karɓar addini fiye da wannan shekara biyu. Wannan yana nuna kenan idan ana zaman lafiya, addinin Allah ya fi yaɗuwa, karantarwa an fi karantar da ita. Shi yasa mai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya. Abinda nake so ni na ɗan yi mana tsokaci a kansa, lokaci ya ja, ga malamai muna tare da su, abubuwa ne guda uku a taƙaice. Abu na farko, wani hadithi ne wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala ya fitar da wannan hadisin a cikin Al-Mu'jamul Kabir, kuma Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisin a cikin silsilar ahadith sahiha. Wannan hadisin takaitaccen hadisi ne, amma ya ƙunshi abubuwa da dama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jami'a ce, manzon Allah matattarar magana ce. Shi yasa utiya jawami'ul kalim. Manzon Allah ne zai faɗi kalma ɗaya, amma malamai in suka shiga bayani da fito da wannan ma'anar kalma ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga an cika littattafai da dama saboda kawai fito da ma'anar wannan magana wadda manzon Allah ya faɗa. Kuma har a naɗa ƙasa ba za a daina ƙoƙarin bayani da sharhi da rubuce-rubuce akan maganganun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Kuma duka maganganun nasu suna da iyaka, 'yan shekaru ne 'yan kaɗan, amma fiye da shekara aru-aru malamai suna ta rubuce-rubuce, suna ta bayanai, suna ta sharhi akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah zai faɗi kalma ɗaya, amma sai kaga ta ƙunshi abubuwa da dama. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, ausini. Manzon Allah ce, la taghdab. Ya gama magana. Manzon Allah, kai mun wasiya, ka umarci ni da abin da zai taimake ni duniya da lahira. Manzon Allah ce, kar ka fishi. Sai ga abin yayi kaɗan, ya sake cewa ausini. Manzon Allah, na ce kai mun wasiya. Manzon Allah ya sake cewa la taghdab, kar ka fishi. Ya sake cewa ausini, imin wasiya. Manzon Allah ce, la taghdab walakal janna. Kar kai fushi, zaka samu aljanna. Ma'ana ashe fushi yakan tattara wasu abubuwa na sharri da dama a bayansa. In ka kiyaye wannan, Allah zai huwace maka hanyar da zaka samu rahama a gare shi. To irin waɗannan kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da amsa a cikin kalma ɗaya ko kalma biyu ko kalma uku a wata magana, wanda inda kai ne aka yi maka wannan tambayar, wala Allah sai ka ɗauki lokaci kana ƙoƙarin fito da wannan amsa ɗin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya aka yi masa, kalma ɗaya ya gama ba da jawabi, kalma biyu ya gama ba da jawabi, kalma uku ya gama ba da jawabi. To wannan yana daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadithin shine manzon Allah yake cewa inna Allah, ma'ana innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb, fas'alu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Wannan shine hadithin. Innal imana La yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb, fas'alu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Wannan hadithin yana buƙata a wannan lokacin mu dinga yawan karanta shi, a irin wannan lokacin mu dinga yawan bibiyar shi. Me yasa? Saboda wannan lokacin imani yana lalacewa, imani yana balbalcewa, imani ya shiga wani irin yanayi. Saboda samun hanyoyin da imani yake lalacewa birjak da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan al'umma tamu wanda yake lalata imani yana da yawa. To shi yasa yawan karanta wannan hadisin yau da gobe da kula da shi zai taimake mu ta yadda zai tsare mana imanin. Wallahi duk abin da baka tunani na laifi ana yi, to ana yi a cikin wannan al'umma a wannan zamani. Duk wani irin laifi da kake tunani, babu irin laifin da ba a yi. Akwai laifin da in ka ji ana ma sai kai mamaki, kai kamar ma ba a duniya kake ba, ya za a yi wannan abin ya faru, hankali ma ba zai ɗauka ba. To duk abin da yake haifar da irin waɗannan matsaloli rashin imani ne. Duk abin da kaga mutum yayi na ta'addanci ko na laifi ko na saban Allah ko wani abu na ban mamaki, wallahi ba shi da imani ne. Kai ma da baka da imani da ba za ka yi mamakin dan wani me ya aka yi kaza ba. Kai ma imaninka ne ya sa kake jin ba za ka iya yin abin da wane ya ba, kake jin wane bai kyauta ba abin da ya yi, kake jin kamar wane bai kamata ya kaza ba. Imani ne ya sa maka haka. Inda baka da imani kai ma za ka iya yi, ba abin da ba za ka iya ba. To shi yasa rashin imani yana nema ya wata a cikin wannan al'umma din. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wani tashbihi. In muka kalli wannan hadisin, wato wani irin tashbihi ne kamar yadda malamai balaga suke faɗa, tashbihi ne da wani abu ma'anawi akan wani abu mahsus. Ma'ana abu ma'anawi shine abin da ba za ka iya gani ba. Imani wani abu ne wanda ba za ka iya gani ba, lalacewarsa ba za ka iya ganin lalacewarsa ba. Amma rididdigewar tufafi da lalacewar tufafi wani abu ne mahsus wanda za ka iya gani. To sai manzon Allah ya kamanta maka wani abu ma'anawi da wani abu mahsus dan a ja hankalinka ka fahimci yadda imani yake lalacewa. Manzon Allah ya ce lallai imani yana rididdigewa, ya lalace, ya balbalce, ya rushe a cikin zuciyar ɗayanku. To la'alla wani ba zai gane ba in aka bar shi haka. Sai manzo Allah ya ce kama yakhlaqu thawb, kamar yadda tufafi in ya daɗe ya daɗe ya daɗe ana amfani da shi, sai ga shi kansa yana yagewa, yana rididdigewa, yana lalacewa, sai a waye gari an daina amfani da shi, babu shi. To yadda tufafin nan yake lalacewa idan ya daɗe kana amfani da shi, to haka imani yake lalacewa idan baka bibiyarsa kana kulawa da shi. Tun kana amfani da tufafinka, kana sawa, kana amfani da shi, akwai lokacin da zaka ji ka gaji, zaka watsar da shi, zai lalace. To haka imani yake. Idan baka bibiyar imaninka kana kulawa da shi, to za a waye gari babu shi, zaka waye gari babu wannan imanin, ya rididdige, ya tafi. Saboda ita zuciya idan babu imani a cikin ta bushewa take yi. In kuma ta bushe sai ta yi tsatsa, in ta yi tsatsa sai ta tsage, in ta tsage sai duk wani abin alkhairi a cikin ta sai ya fita. Shi yasa duk wanda baya da imani zaka ga babu alkhairi tare da shi, ba abin da ba zai yi ba, domin abin da yake janyo masa alkhairin ya fita gaba ɗaya, babu shi. Kuma babu wani abin alkhairi da zai shiga ya zauna a zuciyar. Saboda me? Saboda imanin ya riga ya tsiyaye, ya zube, babu alkhairi, babu imani. To shi yasa mutum ba abin da ba zai ba. Shi yasa za ga mutum in baya da imani baya da kunya. Babban abin da yake kawo rashin kunya shine rashin imani. Saboda zuciyar ba alkhairi, to kunyawa zai ji? Sai ya zagi sa'an babansa, ya zagi sa'an babarsa, ya zagi wan babansa, ya zagi wan babarsa, ya zagi yayansa, ya ci mutuncin limaminsu, ya ci mutuncin malaminsu, saboda baya jin kunyar kowa. Abin da ya kawo mai rashin kunya saboda babu imani a zuciyar ko kaɗan. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadithin sai ce fas'alullaha an yujaddida al-iman fi qulubikum. Ku dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada muku imaninku a cikin zukatanku. Wannan hadithin yana nuna mana mahimmancin bibiyar imani. Mu dinga bibiyar imaninmu, mu dinga wasa imaninmu, mu dinga caja imaninmu, mu dinga roƙon Allah ya tabbatar mana da imani a zuciyarmu don kar a waye gari ba mu da shi. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, domin zukatan bayi gaba ɗaya suna hannun Allah. To Allah ka tabbatar da Addini a cikin zuciyata, ma'ana Allah ka tabbatar da imani a zuciyata. Wannan yana daga cikin addu'an manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa a gurguje zan gaya mana abubuwa guda uku wanda suke lalata imani musamman a wannan lokacin, sannan in gaya mana abubuwa guda uku wanda suke gyara imani musamman a wannan lokacin, sannan kuma in shiga ɓangare na biyu. Abu na farko wanda ya fi lalata imani a irin wannan lokacin shine barin Allah, barin Allah subhanahu wataala. Ma'ana lalata alaƙarka da Allah, ya zama alaƙarka da Allah ba ta da kyau a wannan lokacin. Wallahi yana daga cikin abin da yake damun mu a yanzu, mafi yawanci alaƙoƙinmu da Ubangijinmu ba ta da kyau. Za ka ga mutum ya kai mutum, mutumin kirki ne a zahiri, kowa ya san wane mutumin kirki ne, kowa ya san wane kaza ne, amma in ka bincike alaƙar shi da Allah, wallahi za ga kare ba zai ci ba. Kawai waɗanda yake wa mu'amala mai kyau a zahiri mutane ‘yan uwansa don ya ji daɗin rayuwa da su, amma tsakanin shi da Allah subhanahu wataala inda za ka bincika, wallahi za ka ga abun babu daɗi, bayi da kyau. To shi yasa babban abin da yake rusa mana imani a yanzu barin Allah, raba Allah Maɗaukakin sarki da zukatanmu, rashin kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah. Mun iya alaƙoƙi masu kyau da mutane, ‘yan uwana, abokaina, na san yadda zan zauna da su, na san yadda zan yi mu'amala da su, amma ban san yadda zan yi mu'amala da Ubangijina ba. In kaga ina haba-haba tsakanina ne da mutane, amma tsakanina da Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwana. Duk abin da ake yi wa Allah zan yi. Saboda me? Saboda mutum zai iya ɓoyewa ya je ya duk abin da ya ga zai iya, saboda ya san ba wanda yake ganin shi. A gaban mutane ba zai yi ba, amma a ɓoye zai yi. Yana tunanin kamar ai Allah baya tare da shi, ai ba zai ji kunyan mutane ba. Sai kaga ba abin da baya yi na barna. Wani malami yana buga mana misali, ya ce wallahi yanzu inda za a ɗauki rayuwarmu gaba ɗaya a nan, a ce rayuwarmu tun daga shekara 15 zuwa yanzu ɗin nan, a ce duk abin da ya faru a rayuwarmu a naɗe shi gaba ɗaya, a sanya shi a cikin CD ko wani flash ko wani fefe na bidiyo, daga shekara 15 zuwa yanzu, duk abin da muka yi a rayuwa a naɗe shi, a kawo wannan abin a ajiye a gabanmu, a ce a kira surukanmu, a kira 'ya'yanmu, a kira matanmu, a kira abokanmu, a sa a talabishin a kunna rayuwarmu gaba ɗayanta daga shekara 15 zuwa yanzu. Wallahi ba kowa zai yadda a gani ba, ba kowa zai yadda a gani ba. Saboda me? Saboda yana jin tsoron ya tafka wasu abubuwa a rayuwa, yana jin kunya surukan shi su gani. Wani sai ya nemi alfarma da Allah a bashi ya fara gani kafin kowa ya gani, saboda in ya karɓa zai yi editing, akwai abin da ya kamata ya share ba kowa zai gani ba, akwai abin da ya kamata ya canja ba kowa zai gani ba, akwai abin da ya kamata a rufe ba kowa zai gani ba, saboda ya san abin da ya yi. To ka sani duk waɗannan abubuwan da kake ƙi surukanka su gani, ko ‘ya'yanka ko iyayenka, Allah ya gani. Kuma Allah da ya gani ya ƙyale ka, ya rufa maka asiri, bai taɓa tona maka ba, bai taɓa nuna wani abin da kai ba. Da yawa daga cikin mutane da Allah zai tona musu asiri akan wani abu da suke yi, wallahi wani ba zai ƙara fitowa daga gidansa ba har abada, saboda abun kunya da ya tafka. Amma Allah ya sani, ya gani, kuma ya kiyaye. Kuma Allah bai taɓa tona maka asiri ya nuna wani ba, amma shi ya sani. To yadda Allah Maɗaukakin sarki ya rufa maka asiri, ya ɓoye ba wanda ya gani, to kai ma ka ji tsoron Allah, ka koma a ɓoye, ka tuba ga Allah, ka gyara alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan alaƙarka da Allah ta yi kyau, wallahi ka fi ƙarfin kowa, ka fi ƙarfin kowa. Duk wanda yake da kyakkyawa alaƙa da Allah, wallahi ya fi ƙarfin kowa. Domin Allah ba zai bari a taɓa masa masoyinsa ba, Allah ba zai bari a ci mutuncinka ba. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithul qudsi, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To shi yasa in muna so rayuwar mu ta inganta, rayuwar mu ta yi kyau, to mu yi ƙoƙari mu kulla kyakkyawar alaka tsakaninmu da Ubangijinmu. Babban abin da yake rushe alaka tsakaninmu da Allah shine shirka, haɗa Allah da wani a wajen bauta, neman agaji a gurin wani, neman taimako gurin wani, tunanin ba wanda zai mun sai ba wanda ya isa, akwai wanda zai mun kaza, wanda zai yaye mun, wanda zai dora mun, wanda zai taimake ni, wanda zai agaza mun, wanda zai jefa ni cikin bala'i. Wannan ita ce matsala. Wannan za ta sa ka ga mutum ya cire yardarsa ga Allah shi kadai, ya dora yardarsa ga wani wanda ba Allah ba.
Mutum ya waye gari akwai wani mutum ɗaya da yake juya masa rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da zai sai ya gaya wannan mutuma. In zai fito daga gida, sai mutumin ya gaya masa ga irin kayan da zaka sa. In zai mu'amala da iyalansa, sai ya gaya masa ga yadda zaka yi. Duk wani abu da zai, sai ya ce kawo kaza a yi ma kaza. Ma'ana ƙarshe mutum kaga ya bar Allah, ya ɗauki rayuwar gaba ɗaya ya ɗora ga wani, wanda wannan wanda ka ɗora da rayuwar ka gare shi ba zai amfani da kai komai ba, domin rayayye ne, mabukaci ne, yana buƙatar taimako, yana buƙatar agaji. Amma Allah Maɗaukakin sarki shine rayi, shi wancan mai mutuwa ne, amma Allah shine rayayye wanzaje. To saboda haka mu yi ƙoƙari, kowa ya sani, in alaƙarka da Allah tana da kyau ka sani, in alaƙarka da Allah ba ta da kyau ka sani. To yi ƙoƙari ka fara gyara alaƙarka da Ubangijinka, ya zama alaƙarka da Allah tana da kyau. Wannan shine abu na farko wanda yake rusa mana imani a wannan lokacin. Abu na biyu da yake lalata imani a wannan lokacin, musamman ga matasa, shine abin da ya shafi wannan harka ta social media. Wani abu ne wanda yake lalata imanin matasa da yawa, yin amfani da social media ta hanyar irin abubuwan na abin da ya shafi yada abubuwa. Da yawa daga cikin matasa sun ɗauki hanyar social media hanya ce ta lalata, hanya ce ta fasadi, hanya ce ta barna, hanya ce ta morewa, hanya ce ta jin daɗi. Ba su ɗauke ta a matsayin hanyar da za ta kai su zuwa ga sanin rayuwarsu ta duniya da sanin rayuwarsu ta lahira ba. Ba su yi amfani da ita ta hanyar da wannan abin zai taimake su ba. A'a, in ka gan shi da waya babba, to ba abin da yake kallo in ba fina-finan batsa ba, ba abin da yake sauraro in ba waƙe-waƙen banza ba, ba abin da yake kallo in ba mu'amala tsakanin namiji da namiji ko mace da mace ko namiji da mace ba, sai kaɗe-kaɗe, sai waƙe-waƙe, sai gem marar amfani. Wannan abin shine abin da zai daskaran masa da zuciya, ya zama gaba ɗaya zuciyar shi babu Allah, ya saba da saɓan Allah, ya saba da kaucewa Allah, ya saba da kallace-kallace na batsa. Wannan abin da yake kallo sai a waye gari ba zai iya haƙura ba, shi ma sai ya aiwatar da wannan abin a cikin rayuwarsa. Wannan sai ga ta sa matasa suna zina, suna fasikanci. Abin takaici, abin kunya, a yanzu zai wahala sai a yi aure 10, da wahala ka samu aure 8 yanzu wanda shi saurayin bai taɓa taɓa yarinyar har aka yi auren ba, zai wahala. A duk inda ake aure yanzu zai wuya ka samu aure 10 an yi lafiya, shi wanda zai aura bai taɓa taɓa wannan wanda zai aura ba, zai wahala. Yanzu abu ma yana nema ya zama al'ada. In za a yi aure sai an rungumi juna, free wedding, sai an yi hotuna, sai an yaɗa wa duniya. Kullum ina faɗa, akwai wani mutum, mutumina ne a wata jiha daga cikin jihohin nan, ya ɗauki hoton yassa, wani saurayinta ya rungume ta, shi mahaifin yarinyar ya turo min ya ce, "Malam, ka taya ni murna, saura sati 2 ɗaurin auren 'yata." Shi ya turo min wallahi. Kuma shi saurayin ya rungume yarinyar haka, wai ya turo min yana murna, yana jin daɗi, wai yarsa ta samu miji, saura sati 2 ɗaurin aure. Shi ba da shi yake yaɗa wannan. So da haka iyaye suna gani ana irin wannan barna, ana irin wannan baɗala, amma abin yana nema ya zama al'ada, yana nema ya zama jiki, saɓan Allah ya zama jiki. Daga lokacin da saɓan Allah ya zama jiki, al'umma za ta rasa imaninta. Shi yasa waɗannan abubuwan suna lalata mana imani a yanzu. In za a yi aure ko za a yi biki, zai wahala kaga an yi biki lafiya, sai an je an yi kaɗe-kaɗe, an yi DJ, ko an yi kamu, ko an yi dina. A dinan nan samari ne da 'yan mata suke haɗuwa, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a rungumi juna. Kaga 'yan matan kayan da suke sawa ko ina kana gani a jikinsu, kuma ana ganin suna fita daga gidan iyayensu, kuma za su je su haɗu da samari da daddare, a haɗu a guri a yi ta rawa ana rungumar juna, wai ana tunanin gobe ɗaurin aure ko jibi ɗaurin aure. Wannan shine abin da ke faruwa, kuma shine zahirin abin da yake faruwa. Babban abin da yake haifar da irin waɗannan abubuwan shine wannan kallace-kallace na social media. Ta nan ake gani, sai a ce za a yi koyi da Yahudawa, za a yi koyi da arna. Kusan yanzu bukukuwan da muke namu gaba ɗaya mun cire al'adunmu, mun shigo da al'adun Yahudawa. Mafi yawanci bikin al'adun Yahudawa ne. Mace sai ta fito da wata irin riga, ana ganin ko ina a jikinta, sai an zo an yi rawa tsakaninta da mijinta, sai mijinta ya rungume ta a gaban mutane, ma'ana kai wanda zai aure ta sai ya rungume ta, sai ya yi kisin ɗinta, sai uwa da uba sun zo su ma a gaban su da kai sun tiƙa rawa, ana yi musu liƙi. Wannan shine abin da ke faruwa, kuma kowa yana gani, ko ba abin da ake ji, kamar ma ana jin ba ma saban Allah ba ne, ana ganin abu ne wanda ya dace. Har ana ganin wai idan baka yi wannan wajen aurar da yarka ba, wai kai ne baka yi biki ba, wai bikin ma bai yi ba, wai yin hakan shine bikin. Kaga irin waɗannan abubuwan suna ƙara raunana mana imaninmu.
Suna ƙara haɗa mu da Ubangijinmu. Dole imani ya rauni. An saba ana alaƙa tsakanin namiji da mace, abu ne mai sauƙi. Akwai wani bawan Allah, wani matashi, wata rana wajen ƙarfe 10 na dare sai ya kira ni a waya, sai ke cewa, "Malam, yanzu ina tare da wadda zan aura, na sa hands free, saura sati ɗaya ai mana aure. Da Allah malam, tambaya muke yi, ni na ce babu laifi in yi zina da ita, in sadu da ita, tunda saura sati ɗaya aure an bani ita. Ita kuma ta ce bai halatta ba. Shine nace ta tambayi malamin da take so na tambaya, shine ta ce malam a tambaye ka. Dan Allah malam, bai halatta in yi yanzu in yi sadu da ita ba?" Wace yake tambaya ta wannan, kuma saura sati ɗaya ɗaurin aure. Ma'ana yana ji ba wani abu ba ne, har ma yana jin halacci. To mafi yawanci duniyar matasa a yanzu haka ne. Gani ake in ana soyayya, in ba a rungumi juna ba, in ba a kissing ɗin juna ba, to soyayya ba ta yi ba. Wannan yanzu abin halin da ake ciki kenan. Ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri har Allah ya kai ma ɗaura aure. Ya ce to malam, Allah da shi kenan. Wallahi auren da ba a yi ba kenan, wani abu ya kawo aka raba auren. Yanzu ta je ta aure wani har ta haihu. To yanzu inda wannan abin ya faru tsakanin su, me kake tunani? To saboda haka ya kamata matasa mu ji tsoron Allah. In za mu yi bukukuwan mu, mu yi na addini. In za mu yi neman aure, mu nemi aure na addini. Wannan social media, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita akan abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu, abin da ya shafi sana'arka, abin da ya shafi zamantakewarka, abin da ya shafi ilimin addini, karatuttuka, wa'azi, shi ya kamata kai amfani don ka amfana duniya da lahira. Matashi mai wayo, mai hankali, shine wanda yake amfana da duniyarsa da kuma lahirarsa. Abu na uku a gurguje daga cikin abin da yake lalata imani a wannan lokaci da muke ciki shine abubuwan da suke ɗauke hankulan matasanmu daga sanin addininsu da kuma sanin mahimmancin magabatansu na ƙwarai. Ta wace hanya aka sawa ake ɗauke tunanin matasa akan irin waɗannan abubuwan? Shine ta hanyar ƙwallace-ƙwallace bol da ake yi a yanzu. Wannan bol da kuke gani tana taka rawa wajen rage wa matasa sanin addininsu da alƙur'aninsu. Abin takaici, za ka ga yadda matashi ya duƙufa wajen kallon bol da sanin 'yan bal da nawa ake biyan su da kulob ɗinsu da ya ake yi. Wallahi bai san ƙur'ani haka ba, bai haddace sunayen sahabbai ba, bai haddace sahabbai 10 da aka musu bishara da aljanna ba. Amma duk wani ɗan bal da ka sani, in ka ce Real Madrid, zai iya lissafo maka gaba ɗaya 'yan bal ɗin Real Madrid. Manchester ya san su, Man City ya sani, PSG ya sani, Barcelona ya sani, duk ya san waɗannan abubuwa. Kuma duk ya san waɗanda suke cikin waɗannan 'yan bal ɗin, ya san tarihinsu. Amma bai san ubangijinsa ba, bai san ƙur'ani ba, bai san hadisi ba, bai san sunayen sahabbai ba. Yana ɓata kansa lokaci. Wannan abin yasa da yawa daga cikin matasa sai kun canja tunani akan irin wannan. Shi yasa Yahudawa suka yaudare mu, suka sako mana wani tsari wanda a shekara ɗaya za a shagaltar da matasa akan tunanin ƙwallo kawai. Aka saka musu champion. Champion ake cewa, ana gamawa sai a ce La Liga, ana gamawa Serie A, ana gamawa African Cup, ana gamawa World Cup. Ma'ana gaba ɗaya rayuwar abin da ake kira. Saboda haka suna bibiyar waɗannan abubuwan, bibiya suke yi. Sai ga matashi bai da lokaci, a yi da safe, a yi da yamma, a yi da safe, a yi da yamma. Yaushe zai je makaranta? Yaushe zai san addini? Me zai karanta? Me zai ƙara masa imaninsa? Babu. Ya kamata matasa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu karanta abin da zai amfane mu a duniyar mu, sannan mu karanta abin da zai amfane mu a lahirar mu. Abubuwan da suke lalata imani suna da yawa, amma na kawo mana kaɗan daga cikin waɗanda za su dace da zamani. Sai abu uku abin da zai ƙara mana imaninmu. Babban abin da zai taimake ka ka dinga jaddada imaninka, imaninka ya ƙaru, shine addu'a. Wallahi duk iliminka da ƙoƙarinka da dabararka, wallahi sai ka koma ga Allah, sai ka roƙi Allah. Shi yasa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku ga gaba ɗayanta addu'a ce, saboda manzon Allah ya san ba shi ba ne mai, Allah ne mai yi. A ce addu'a shiga masallaci, addu'a fita daga masallaci, addu'a shiga kasuwa, addu'a shiga gida, addu'a fita daga gida, addu'a sanya sabon kaya, addu'a kwaba kaya, addu'a shiga ban ɗaki, na fitowa daga ban ɗaki, na shiga gari, na sabon guri, na saduwa da iyali, na kallon abin tsoro, na kallon abin mamaki, na kallon abin tashin hankali, na tasowar iska, na zubowar ruwan sama, duk akwai addu'o'i akan wannan. Ma'ana rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta addu'o'i ne. Ashe kai ma dole sai ka koma ga Allah. Kar ka taɓa tunanin dabararka da wayanka za ta kai ka, ba za ta kai ka ba.
Abin da zai kai ka shine ka dogara ga Allah, ka dinga yawan roƙon Allah kan imaninka. Allah ya tsare maka imaninka, domin zukatan bayi a hannun Allah suke, kuma Allah yana juya su yadda yake so. To sai ka roƙi Allah kullum zuciyarka ya tabbatar maka ita akan imani. Abu na biyu daga cikin abin da zai ƙara jaddada mana imaninmu shine tauhidi, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, bautawa Allah shi kaɗai ba tare da ka haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. Ka yadda akwai Allah, sannan ka yadda Allah shi kaɗai za ka kaɗaita a cikin ayyukan Allah, sannan ka kaɗaita Allah a cikin ayyukanka kai bawan Allah, sannan ka kaɗaita Allah a cikin sifofin Allah da sunayen Allah. Tauhidi yana da matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokacin. Rayuwarka gaba ɗaya mai ƙawa illa ita, ka dogara ga Allah, ka yadda Allah ne mai yi, Allah ne mai ɗagawa, Allah ne mai ajiyewa, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, Allah ne mai fitar da kai daga cikin kowane irin yanayi da ka shiga. Duk wata buƙata ka ba wanda zai iya biya maka ita in ba Allah ba. Idan ka miƙa wa Allah rayuwarka gaba ɗaya ka huta. Kar ka yadda ka miƙa wani rayuwarka, kar ka yadda ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له سميا؟
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'buduhu, shine ubangijin sama, ubangijin ƙasai. Ma'ana shi halicci sama, shi yake mallaka sama, shi yake tafi da ita sama din. Shi ya halicci ƙasa, shi yake mallakar ƙasa, shi yake tafi da ƙasa din. Sai Allah ya ce fa'buduhu, ka bauta masa. Kaga tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya. Sai ce hal ta'lamu lahu samiyya, tauhidul asma'i was sifat. Shin ka taba jin wani takwaran Allah? Wannan magana ce a dunkule. Ka taba jin wani takwara na Allah? Ma'ana wanda zai daidai da Allah cikin sunaye da sifofi da ayyuka, ka taba ji? Baka taba ji ba. Baka taba ji ba wanda ya isa ya kama da Allah a cikin sunayensa da sifofinsa da kadaitakarsa da girmansa da ɗaukakarsa. Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. So da kar ka yadda ka yi tunani akwai wani wanda zai aiki irin na Allah, akwai wani wanda zai bayar yadda Allah yake bayarwa, akwai wani wanda zai hana irin yadda Allah yake hanawa. Babu shi. Malamai suke cewa duk wanda zaka nemi wani abu a gurin shi, ka kalli wannan abin kuma ka kalli wanda zaka nema a gurin nashi. In ya cika sharaɗai guda huɗu, to ka nemi wannan abin a wajensa. In bai cika ba, ka ƙyale shi. To kaga menene abubuwa guda hudun? Malamai suka ce na farko, ya zama lokacin da za ka nemi wannan abin a gurinsa, wannan mutumin yana nan, wannan yana nan a raye. Na biyu, ya zama abin da kake nema a gurinsa ɗin yana da shi. Na uku, ya zama zai iya baka wannan abin. Na huɗu, ya zama in ya baka ba zai yi nadama ba. Wannan yake nuna kenan ashe akwai abubuwan da za ka iya nema a gurin mutane, akwai abin da mutum bai isa ka nema a gurin shi ba. Yanzu kuna raye da mutum, ka shiga wani yanayi na yunwa, mutum ne mai arziki, kana ne mai baka 1,000 ka ci abinci. Kuna tare da shi, kaga ya cika shar'i na farko, yana nan a raye, abin da kake nema 1,000 yana da ita, kuma zai iya baka 1,000, kuma in ya baka ba zai nadama ba. To wannan dan ka nema ya taimaka maka saboda larura ka ba laifi ba ne. Amma baka da lafiya, kana neman lafiya, ka shiga tsanani, kana nema a fitar da kai, kana cikin damuwa a yaye maka, gaya mun wanda zai iya cika waɗannan sharɗai guda huɗu in ba Allah ba. Idan wani malami ne ko wani wali ko wani shehu, baka da lafiya, kaddara gashi kuna tare, shehu wane yana nan, ka bani lafiya, yana da ita? Bai da ita. To kaga tun daga nan suka ce ayya, shehu sifir, zero, ba zai iya ba. Waye zai iya cika waɗannan sharaɗan wanda yana nan a raye, ya mallaki abin, in ya baka zai iya baka, kuma in ya baka ba zai nadama ba? Shine wa? Shine Allah. Shi kadai ƙwallon ƙwal ya cika waɗannan sharaɗai, domin shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Shine alhayyu, rayayye, rayuwar da bata karewa, alqayyum, wanzaje, tsayayye wajen tafi da al'amuran bayansa, la ta'khudhuhu sinatun, baya gajiya, baya gengedi, barantana an ka roƙe shi a ce Allah ya gaji ba zai baka ba, wala nawm, baya mutuwa, rayayye ne har abada baya mutuwa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin samai da kasai na arziki, na dukiya, na menene, nashi ne.
Kuma in ya baka ba zai nadama ba. Wannan ne ta sa ya zama as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad. Shi kadai shine abin da ake miƙawa buƙata. Ba wanda ya isa a miƙa masa kowace irin buƙata ya biya in ba Allah ba. Me yasa mutum ba zai iya ba kowace buƙata mutum zai iya biya maka ba? Me yasa? Malamai suka ce saboda abubuwa guda uku. Duk wanda yake da waɗannan abubuwa guda uku ba zai iya biya maka buƙata ba. Suna cewa wanda yake da usul, yake da furo, yake da hawashi, yana da iyaye, yana da 'ya'ya, yana da abokai. Wannan su ne matsalan mutum. Wannan shine matsala. To duk wanda yake da iyaye, yake da 'ya'ya, yake da abokai, ba zai iya biya maka buƙata ba, saboda waɗannan su ne suke hana a biya buƙata ɗin. In kai niyya za ka yi, sai babanka ya ce kar ka yi, ko kuma kai tunani za ka bar babanka a cikin talauci. In kai niyya za ka yi, sai kai tunani 'ya'yanka za su tagayyara, abokai sai su hana ka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya zama as-samadu ne saboda ya kore wa kansa waɗannan abubuwa guda uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, sai ce lam yalid, baya da 'ya'ya, barantana su hana shi yayi, walam yulad, ba shi da iyaye, barantana su hana Allah yayi, walam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da tsare ku sa'anni abokai wanda ake mu'amala da su da gobe, barantana su hana Allah. Shi yasa ya zama ahadus samad, shi kadai ƙwallon ƙwal mai biyan buƙata. Amma mutum yana da waɗannan abubuwan, kuma wannan shine cikar kamala na Allah. Amma mutane daga lokacin da aka ce mutum baya da ɗa, to shi kuma naƙasu ne a gare shi. Ba shi da iyaye matsala ne, ko aure ma ba za a bashi ba in ba shi da iyaye, kaga tawaya ne. In ba shi da 'ya'ya hankalinsa ya tashi, duk inda ake shiga a duniya neman 'ya'ya sai ya shiga, saboda rashin ɗa ga mutum tawaya ne, rashin iyaye ga mutum naƙasu ne. Amma rashin iyaye ga Allah cika ne, rashin 'ya'ya ga Allah cika ne, rashin abokai ga Allah cika ne. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka Allah shi zaka miƙa al'amari, shi ake nufi da buƙata, shi ne mai yi kuma zai iya maka, kuma ba wanda zai ya isa ya sa ya yi, kuma in yayi ba wanda ya isa ya hana, in ya hana ba wanda ya isa yi. Shi yasa zama la mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'ata. In ya ce kai ka zama kai, in ya ce ba kai ba baka zama ba kai ba. Shi yasa ya zama arrafi'u almu'izz, arrafi'u alkhafidu. In ya sama da kai kayi sama, in ya ƙasa da kai kayi ƙasa. Shi yasa zama almu'izzu almudhil, arrafi'u alkhafid. Wannan shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk wanda ya miƙa wa Allah rayuwarsa ya huta. Wallahi in ka miƙa Allah rayuwa ka huta, amma in ka bar Allah kana cikin matsala a rayuwa. In kana nema ka samu mutum mai cikin matsala, shine mutumin da baya da alaka da Allah. Amma kulla kyakkyawar alaka da Allah, ka ji yadda rayuwarka za ta dinga gudana. Sai Allah ya sanya maka wata nutsuwa ta musamman da kwanciyar hankali, duk irin firgici da tashin hankali da ake ciki, saboda kyakkyawar alaka ka da Allah. Wannan abu na farko kenan daga cikin abin da yake ƙara imani a irin wannan lokaci. Abu na biyu shine yawan karatun Alƙur'ani. Ƴan uwa, muna sakaci wajen Ƙur'ani. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu saba da Alƙur'ani, mu haddace Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zame mana abokin hira, Alƙur'ani ya zame mana abokin tattaunawa, ya zama ba mu da wani littafi da muke yawan karanta shi in ba Alƙur'ani ba. Amma abin takaici a yanzu sai kaga matasa suna yin sakaci, ba su damu da littafin Allah ba. Matasa suna yin sakaci, kaga mutum ya kai mutum izu ɗaya bai haddace na Ƙur'ani ba. Sai kun zo sallah an saka mutum a gaba, kaga bai iya karatun Qur'ani ba. Duk wani ilimi na duniya na zamani ya iya, amma ya buɗe baki ya karanta Alƙur'ani bai iya ba. Wannan abin takaici ne. Shi Qur'ani yana sanya ma nutsuwa a zuciya. Qur'ani yana kawo ma kwanciyar hankali. Qur'ani yana kare ka daga dukkan wani bala'i. Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Na'am.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kaga su muminai suna samun nutsuwa ne da ambatan Allah. Ambatan Allah abu na gaba babu kamar karatun Alqur'ani. Duk mutumin da yake cikin damuwa, wallahi ya riƙe Qur'ani ya dinga yawan karantawa. Bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah madaukakin sarki zuciya take samun nutsuwa. A irin wannan lokacin da matsaloli suka yi mana yawa na rayuwa, muna buƙatar nutsuwa. Yadda cututtuka na hawan jini, ciwon siga, hawan menene sun yi yawa, to babban abin da yake kawo su tashin hankali da yawan tunani.
Amma inda za mu riƙe Ƙur'ani mu dinga yawan karanta shi, wala zai kawo mana nutsuwa a zuciya. Duk halin da muka shiga muna yawan karanta Alƙur'ani, sai mu ji daɗi, sai hankalinmu ya kwanta, sai mu samu nutsuwa, sai zuciyarmu ta yi taushi, sai imani ya ƙaru, sai kaga duk waɗansu fitintunu Allah yana tsare mu, Allah yana kare mu albarkar abin da muke yawan karanta na Ƙur'ani. Kuma babu wani littafi da za ka karanta ka samu lada, ka samu kusanci zuwa ga Allah, ya ɗaga darajarka, ya mai da kai wani abu fiye da Alƙur'ani, fiye da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yaranka tun suna ƙanana ka tarbiyyantar da su akan karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani hasken Allah ne, Alƙur'ani zancen Allah ne. In ɗanka ya ɗauki hasken Allah a ƙirjinsa, ya ɗauki zancen Allah a ƙirjinsa, wallahi duk inda zai shiga a duniya ya shiga, da izinin Allah ɗanka zai dawo maka lafiya, domin Allah zai tsare shi, zai kare shi, saboda abin da yake ɗauke da shi na hasken Allah. Amma sai ga iyaye ba su damu da karatun Alƙur'ani, ba su damu ƴaƴansu san Ƙur'ani ba. Sun fi so ƴaƴansu su san duniya da abin da ke cikin duniya ɗin. Ba laifi ba ne a san duniya, amma a fara haddace Alƙur'ani tukun. Duk inda zai je ya je, in yana da Alƙur'ani, wallahi basira da hikima za su ƙaru, ƙwaƙwalwarsa za ta buɗe, ya fahimci duk wani abu. Mutumin da ya haddace zancen Allah, to zancen waye ba zai haddace ba? So da haka Ƙur'ani yana da muhimmanci, kuma babban muhimmancinsa sai ranar tashin alkiyama ma. Ba wai wanda ya haddace Ƙur'ani kaɗai ba, iyayensa ma daban ne a gaban Allah ranar tashin alkiyama, iyayen wanda ɗansu ya haddace Ƙur'ani. Shi yasa bayan Allah mu riƙi Ƙur'ani, mu dage da karatun Alƙur'ani. Matasa, mu yi ƙoƙari mu haddace Alƙur'ani. In muka haddace Ƙur'ani, Allah zai tsare mu, Allah zai kare mu, Allah maɗaukakin sarki zai ƙara mana imani a cikin zukatanmu. Abu na uku daga cikin abin da zai ƙara mana imani a wannan zamani, a wannan lokaci, shine yawan ibada. Yawan ibada. Idan na ce yawan ibada a nan, ban taƙaita akan ibada kaɗai ta wajibi ba, a'a, da ibadoji na nafilfili. Akwai wata ibada wadda malamai suke kiranta da alkhabi'a. Ya kamata kowane musulmi ya zama yana irin wannan ibadar. Menene alkhabi'a? Abinda ake nufi da khabi'a, wata ibada ce ɓoyayyiya wadda kar ka bari kowa ya san kana yi in ba Allah ba. Wannan shine khabi'a. Ka samu wata ibada ta nafila ka ɓoye, tsakaninka da Allah ne, kar ka bari kowa ya san kana yi face sai Allah subhanahu wataala. To irin wannan ibadar tana ƙara maka kusanci zuwa ga Allah, tana ɗaukaka darajarka, tana ƙara maka imani. Kar ka bari kowa ya san kana yi sai Allah. Ko wata sallar dare, ko karatun Qur'ani, ko wani zikiri, ko hailala, ko istighfari, ko wani abu na alkhairi, ka ɓoye, kar ka yadda kowa ya sani. Wannan tsakaninka ne da Allah. To irin wannan ibada da ake kira khabi'a, kamar yadda Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa, yake cewa babu wani daga cikin sahabi, cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka same shi yana da irin wannan ibada, saboda ibada ce da take kai mutum aljanna kai tsaye. Ana nuna mun lokaci, amma zan karasa wannan hadisin. Bilal ibn Abi Rabah ɗaya daga cikin sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ba wa sahabbai labari. Manzon Allah yake cewa na yi mafarki, na ganna a gidan aljanna, ina tafiya aljanna, sai na ji motsawar takalman Bilal a bayana a gidan aljanna. A gaban sahabbai, ya kai Bilal, me kake yi har Allah ya kai ka aljanna? Kowa ya san tarihin Bilal, irin azabar da ya sha, da tashin hankalin da ya gani, da bala'in da ya shiga. Malamai suna cewa duk wannan bala'in ba shi ba ne sanadiyar shigarsa aljanna, ya ƙara masa daraja ne a aljanna, amma sanadiyar shigarsa aljanna ita ce wannan ibada ta khabi'a. Bilal da ya tashi ba da ansa sai ce, ya Rasulullah, ba wani abu nake. Manzon Allah ya ce akwai abin da kake yi. Ya ce babban abin da nake shine duk lokacin da na yi alwala nakan ɓuya na yi sallah raka'a biyu ba tare da kowa ya sani ba, wannan tsakanin shi da Allah. Manzon Allah ya ce to wannan shine abin da ya kai ka aljanna. To kaga ashe musaba wa kanmu, kar ka yadda ya zama kana da wani abu da kake ba wanda ya sani sai Allah. Kar ka bari kowa ya sani sai Allah subhanahu wataala, domin wannan shine abin da zai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Yayi tanadi, ya ɓoye wata ibada, ka ɓoye wani abu, kana mutuwa Allah zai ce da me ka zo? Ka ce Allah ga abin da na zo da shi. Amma ka ga mutum a rayuwarsa ba abin da yake yi wanda zai gyara alaƙar shi da Allah a ɓoye, duk abin da yake yi a bayyana, to wannan akwai matsala. To.
Allah wanda daga cikin malamai ya ƙarasa. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu
Wa alaikum wa barakatuh. Sheikh Dr. Abdulkadir Sale Kazaure kenan da wannan nasiha mai tsada. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya amfana da mu da abin da malam ya karanta da mu.